إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wadda ya haɗa ma wannan masallacin na Ibn Baz rahimahullah don ci gaba da karatuttukan da muka saba a cikin wannan littafai na silsilatu kutubu tauhid, na silsila na littafan tauhidi, wadda ya riga ya gabata cewa mun yi da littafi qawaidul arba'a, muka shiga usul as-salasa, kuma shi ma mun ga ƙarshen sa da izinin Allah subhanahu wataala. To bayan wannan littafi na usul salasa za mu sa wannan littafi na nawaqid al-islam ko sharhu nawaqid al-islam na Salih al-Fuzan. To cewa ba a samu littafin ba a hannu har yanzu, tana sati mai zuwa da izinin Allah subhanahu ta'ala a zo da littafan, tunda idan za a sa littafi masallacin ma yana son littafai, kenan sai a samu wani wanda zai tallafa ya sayi littafan a zuwa aje su, littafan sai su kasance na masallaci ne musamman kawai. Kenan idan ka zo masallaci sai ka ɗauka wannan littafan ka yi amfani da su. Tun farko da muka fara haka aka fara qawaid al-arba'a, akwai wanda ya sayi ya aje su a masallacin ana amfani da su. Haka nan usul salasa, wannan kuma zai kasance a cikin mizan hasanatihim, zai kasance cikin ladan ayyukan su ran tashin kiyama. Duk wanda ya taimaka ma addini ko ta ilmin sa ko ta wani aikin alheri, to shi ma zai samu kasonsa. To wannan littafin na nawaqid al-islam ba mu sani ba, tana ba mu yi saurin tallata shi ba, dan shine tun wancan satin da aka gama ba a samu cewa ya iso ba. Sai yanzu ina shigo masallaci kawai sai na haɗu da Alhaji Mustapha, sai na haɗi mai, da na haɗi mai cewa littafi na ba a samu, dan shi ba za a fara ba, kuma ana so wani ya ɗauka tallafi ya sai wani littafin da 10 har zuwa 15 har zuwa dai 20, sai ya ce shi ya ɗauka nauyin. To jazahullah khairan. Kenan insha Allah sati mai zuwa za mu samu littafin a hannunmu insha Allah. Sai na ce mishi gan malaha musu kenan su shirya nawa zai ba da, sai a samu an littafin. Yawanci idan za a yi wani littafi to haka ake, za a samu wani wanda zai tallafa da kuɗinsa ya sai su kasance wani littafin musamman na masallacin ne, ba a hita da su, waƙafi ne akan masallacin, ko bayan shekara 100 an zo an iya amfani da su. Ba dan mun karanta su ba a wannan shekara misali, kana tsammani a shekaru masu zawa ko na wanda shekara 30 ko 40 lokacin ba mana an samu wadda za su zo su karantar da su, so iska wannan littafin kuma su yi amfani da su. Ke kuma kana cin kabarin ka, ladanka yana isa zuwa gare ka, ladanka ba zai yanke ba. Shine wanda ake cewa mi sadaqatun jariya, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza mata ibnu adama inqata amaluhu, idan dan adam ya rasu aikinsa shikenan sun yanke, illa min salasin, sai abubuwa uku ne kawai za su mai amfani. Sai ya ce mai a cikin hadisin sadaqatun jariya, shi ne farko, aw ilmun yuntafa'u bihi, aw waladun salihun yad'u lahu. In ma sadaka ce ya bari jariya mai gudana, ladan nata bai yankewa, kamar mun kasan da ilimi ta wannan hanyar misali, ka sai littafi na ilimi ana amfani da shi, to ladan ka ba zai yanke ba, ko bayan mutuwar ka ba zai isa zuwa gare ka. A gaba sai ya ce au ilmun yuntafa'u bihi, ko ilimi ne ana amfani da shi, aw waladun salihun yad'u lahu, ko ka bar yaro nagartacce yana ma addu'a bayan mutuwa. To wannan abubuwa uku nan su zaka same su kadai bayan mutuwarka. Kan mutum ya tsamman cewa idan ya mutu bai buƙatar lada.
Bai bukatan komai, shikenan ya shiga aljanna ta ƙare. Aljanna ba da wannan iyaka, aljanna faɗi gare ta. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa mi arduha ka ardi samai wal ard, faɗin aljanna kamar sama da ƙasa ne, ko yahi haka ma. To aljanna faɗi gare ta, ba isakka za ta yi ba, ana ƙara ma kana son a ƙara ma. To ko ba mutuwanka wannan abubuwan su uku nan kaɗai za su ma amfani. To dan shi yau ba za mu fara da wannan littafin ba, saboda mu samu littafin a hannunmu ba, sai sati mai zuwa insha Allah za mu fara daga wannan littafin Sharhu Nawaqid al-Islam. Yau sai na ɗauko wani littafi wanda yake magana akan makanatu sunnatin nabawiyya. Wannan littafi makanatu sunnati annabawiyyati, matsayin sunna annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen Allah subhanahu ta'ala kuma a wajen ma'abotan wannan sunna. Wadda mawallafi wannan littafin sunan shi Dr. Umar bin Muslih Al-Husaini. Wannan malami na Madina ya karantar da mu a Jami'a Islamiyya, kuma wannan littafi ya karantar da mu, shi ya wallafa shi, kuma da shi yake zuwa cikin jami'a ya karantar da ɗalibai. Umar bin Muslih Al-Husaini, kana jin Al-Husaini ka san kowaye Al-Husaini ko Al-Hasani, ba sai an haɗi ma ba. Me ake nihi? Yawwa, dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana da cikin dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma yawancin dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam suke can ba sa da girman kai, ba su ɗauka kansu wace tsiya ba haka, sun saita kawunansu da mutane daidai, tawadu'u gare su. Wannan malami idan ka gansa ba ka ce mishi ma malami ne, sai ya fara yin bayan za ka san cewa tabbas wannan malami ne, ko ka gan littafin da ya wallafa za ka ba shi matsayinsa. To yawancin malaman Saudiya haka suke, idan ka zama ƙarƙashin su za ka ƙaru da su ta hanyar ma ba ma ta hanyar ilimi ba, ta hanyar tawadu. Astaghfirullah. To ta hanyar tawadu'u zaka haɗu, zaka ƙaruwa da su. Allahu musta'an. Ba ta hanyar ilimin nasu ba, ta hanyar tawadu'u zaka ƙaru da su, da riƙo da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ta wannan hanya za ka samu ƙaruwa da su sosai, ba ma ta hanyar ilimin su. To za ga wa'annan malaman za ka gansu ba su ɗauka kansu wace tsiya ba, ko su nuna fifici ko fifiko a kanka tsakaninka da su. To Al-Husaini, muna kan zance Al-Husaini ko Al-Hasan, da kaji Al-Husaini ko Al-Hasan dangin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi mawallafi wannan littafi na makanatu sunnati annabawiyyati hafizahullah yana muna bayani a cikin wannan littafi akan matsayin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zai kawo mana bayani me ake ni da sunna, sunna me ake ni da ita. Za mu karanta littafin sai fara da tamhid. Ya ce ma'ana sunnati, ma'ana sunnati fil lugha, zai bayyana me ake ni da sunna a cikin lugha, a cikin yaren larabci idan aka ce sunna me ake nihi da ita. Ya ce as-sunna at-tariqa, hanya ce ta farki. Dan sai sa a ce ma malamai sai su ma bayani cewa wannan ai sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. In sun kama wani aiki na Annabi suna ne tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su yanzu ba su bayyana ba matsayinsa A ce a addinance, a shar'ance, ba su bayyana ma matsayin wannan abun ba. Kawai sai su ce ma a tariqa, sai su ce ma misali a ce ma sakin gemi sunna ne. To me ma'anar sunna? To wannan shine ake ne da an ce ma sakin gemi sunna a tariqa, ana ne tafarki ne na annabawa gaba ɗayan su kakafkin su, shine ake ne. Yanzu ba hukuncin ta ba ne aka baka ba, a'a, tafarki aka ne, tafarki annabi, aiki ne na annabi. Ba a ce ma yanzu wajibi ne ko mustahabbi ne ko kaza ba ne sakin gemi, a'a, sai su ce ma sunna ne. Amma a yaren Larabci shi ake ce ma mi sunna, tafarkin annabi sallallahu alaihi wasallam, hanya. Sai ce sawa'un wasiratu hasanatun kanat aw sayyi'a, sira hanya ya kasance hasana, kyakkyawan hanya ce, ko sayyi'a, ko mummuna, wannan ita ce ake cewa mi sunna a Larabci. Wannan idan aka ce ma sunna, tafarki ko hanya. Dan shi yasa a ce ma sakin gemu sunna ne. Me ake ni da sakin gemu sunna? Tafarki ake ni. Ba a ce ma ba wajibi ba ne ko a in kana so ka aske, in ka ko kana so ka bari, a'a, ba haka ake nihi ba. Tafarki kawai ake nihi, sunna kaza sunna ne, ai tafarkin annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu idan kana so ka san hukuncin ta kuma sai ka je gaba za ka san hukuncin abu. Wannan kenan a cikin lugha. Zai kawo mana aya wadda ta bayyana me ma'anar sunna kan dalilin sunna akan cewa tafarki ake ne. Sai ke cewa fa min al-awwali qawli ta'ala yuridu Allah liyubayyana lakum wa yahdiyakum sunan allazina min qablikum wa yatuba alaykum wallahu alimun hakim. Yuridu Allah liyubayyana lakum, Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya bayyana muku addinin sa, wa yahdiyakum, kuma ya shiryar da ku, sunan allazina min qablikum, tafarki wanda suka gabace ku, annabawa, tafarki annabawa da suka gabace ku, ya bayyana muku me suka aikata. Wa yatuba alaikum, kuma ya tuba akan ku, wallahu alimun hakim. To wannan aya ta bayyana mana me ake nihi da sunna. Idan aka ce sunna, tafarki ake nihi. Wa yahdiyakum sunan allazina min qablikum, ya shiryar da ku, ay ya nuna muku hanyoyin mutanen da suka gabace ku, Yahuda da Nasaru. Yanzu nan ga hanyoyin Yahuda da Nasaru dan ku yi koyi da su ne, ba saboda ku yi koyi da su ba ne, a'a, ana so a nuna muku me suka ma annabawansu, me suka yi da annabawansu. Wannan shine sunan allazina min qablikum. Wa minhu aidan qawlihi ta'ala, daga ma'anan wannan sunna kan ana nihi tafarki, hanya, ko ta kasance mummuna hanya ko kyakkyawa hanya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce la tattaba'anna sanana ko sunan allazina min qablikum hazwa alquzzati bil quzzati walau dakhalu juhra dabbin la dakhaltumuhu. Za ku riƙa biyayya tafarki wanda suka gabace ku. Tafarki ake nihi sunna ko kai idan aka ce sunna a Larabci me ake nihi? Tafarki, hanya kawai. Za ku riƙa biyayya sunnoni ko hanyoyi wadda mutanen da suka gabace ku, hazwal quzzati bil quzzati, a wani hadis tamkar sunnan mashi da mashi, duk abin da suka yi sai kun yi. Kun ga kunnan mashi ai a saice suke, daidai suke, ba wanda yake wani tsayi. To haka za ku riƙa bin sunnonin mutanen da suka gabace ku, hanyoyin su kenan. Sai shi walau dakhalu juhra dabbin la dakhaltumuhu, ko da za su shiga ramin damo da kun bi su kun shiga, da kun bi su kun shiga. Sahaba suka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam al-yahud wan nasara, sai ya ce faman, shin kana nihi Yahuda da Nasaru? To waye in ba su ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa wa'annan al'umma na musulmi sai su riƙa koyi da Yahuda da Nasaru, ko ina suka shiga sai sun shiga a cikin komi. Kuma idan ka zo cikin babu aqida sai mun koyi da su, sai ka samu an su daga cikin musulmi suna koyi da Yahuda da Nasaru. Idan ka ɗauka fannin tsahi, wa ke tsahi a cikin mutane in ba Yahudawa ba? Tun zamanin Musa alaihi salam ake tsahi. Yahuda mutanen Fir'aun matsaha ne, Yahudawa ma haka zaka same su matsaha ne, yanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa alam tara ilal ladzina utu nasiban min alkitab yu'minuna bil jibti wat taghut. Shin kun gani, ku ba labari akan mutanen da aka ba su kaso na ilimin littafi, Taura da Injil, Yu'minuna bil jibti wat taghut, ba abun da suke imani da shi, ba abun da suka sa gaba kamar yin tsahi, shine aljibt kan da taghutu, da bautata ma abubuwan bauta. Allah subhanahu ta'ala a cikin Annabi sallallahu Allah subhanahu ta'ala a cikin wannan aya ya bayyana mu cewa Yahudawa da Nasarun gaba ɗayan su abun da suka sa gaba shine mi? Bautata ma gumaka da abun da ya kama da haka, da imani da yin tsahi da tsahi tsahe tsahe. To a cikin al'umma mu ka same su ko baka same su ba? A cikin al'umman musulmi za ka gani waɗansu musulmi sun yi koyi da su, su ma matsaha ne, musulmi ne amma matsahi ne, ya yi koyi da wa? Yahuda da Nasaru. Musulmi ne amma yana bautata ma wani abun bauta da ba Allah subhanahu ta'ala ba, kaman kabari. Ya yi koyi da wa? Ya yi koyi da Yahuda da Nasaru. To wannan shi sanan idan aka ce sunna ta farki kenan. Sai shi min ma'aniha, daga cikin ma'anan sunna a larabci kenan, a yaren larabci, ibtida fil amr, mutum ya fara ƙirƙiro sabon abu, shi ma ana ce mishi sunna, sabon abu. Dan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai kafa mana hujja da wannan hadisi: man sanna fil Islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dahu. Duk wanda ya sunnanta a cikin wannan musulunci, wanda ya kirkiro sabon abu kenan ko wanda ya kawo wace sabon hanya, amma dai idan ta yi hasana ce. Man sanna fil Islami sunnatan hasanatan, duk wanda ya sunnantar da wani abu sabo a cikin musuluncin nan. Me ake nihi da shi? Sabon abu ga waɗannan mutane. Sunna ce sabuwa, amma yaushe za ta kasance sabuwa a wajen mutane? Idan sun daina yin ta. Sunna ce sabuwa a ƙauye kakkai ta, su ba su santa ba, a wajen su sabuwa ce ko ba sabuwa ba ce ba? To shi ne sunna. Ka je ka sannanta musu wannan sunna kenan, kai ka fara yin ta ko su ba su santa ba. Sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kai ka kawo ta, ka sunnantar da ita. Kamar misali me? Misali ka je ƙauye duk suna taka wandunansu, ba ma ƙauye, yanzu cikin birni ma ana sakaci da wannan abu. Takan wando ya zama mi abu ne mai sauƙi wanda akwai wa'idi a kansa, wa'idi, akwai galgadi a kansa. Ma asfala min al-izari min al-ka'bayn fa fi an-nar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce duk abun da yayi ƙasa min al-izari na tufafi, ya ka ja shi ƙasa, to fa fi an-nar, to sai an saka wuta, sai an ƙone ka da wuta. Shine wannan sakamakon naka. Za a saka wuta a ƙone ka idan dai kana taka wando. Misali wando misali ne ka kawo, ko ma da tufafi ne, ko ma da rawani ce, gabar ta hatta gangara ƙasa kana taka ta har ƙasa ta wuce idon ƙaha misali, to wannan akwai wa'ida a kansa, akwai galgadi, akwai jan kunne a kansa. To yanzu amma mutane sun yi sakaci da wannan abu, amma waɗansu wadda ba su san addini ba, sun jahilci ma addini, sai su nuna maka cewa wannan ba addini ba ne ba, ɗagan wando ba shi ba ne addini, ko sakin gemu ba shi ba ne addini, wajin ba shi ba ne addini. Ɗagan wando da sakin gemu duk addini, addini ya zo da su, kuma rashin yin su matsala ce, zai ja ma matsala. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ma asfala min al-izari min al-ka'bayn fa fi an-nar. Duk abin da ya ƙasa ya wuce idon ƙasa, idon ƙaha, to makomar shi wuta, wutan jahannam, sai an gasa mutum da wutan jahannama. Yanzu dubunne daga cikin musulmi zaka same shi ya sa wando yana taka har ƙasa, bai jin kunya Allah, bai jin kunya mutane. Mu ɗauka ma ba addini ba ne ba, bai ishe ka ba dattin da kake taka a ƙasa, ka shiga dush wandon ka har ƙasa, fitsarin da yake cikin dush duk ka kwashe shi ka hita da shi, duk datti wanda ke ƙasa ka share ma mutane hanya da wannan wandon naka da kike taka shi. In ma ba addini ba ne, abun ya muni, ya munanta, amma kuma addini ya hana ka. Amma duk da wannan waɗansu mutane suna yi. To ka je ƙauye ka rayar da wannan sunna, ba sa yin ta yawancin ƙauye. Ka je ka nuna musu cewa ɗagan wandon sunna ne, ka ɗaga wandon ka su gani, ba ma sai ka hoɗi musu, in sun gan kana yi kamata ya su yi tambaya, me yasa ke ɗaga wandon naka? Amma yau musulmi bai tambaya sam, shi ya jahilci addinin sa, amma bai tambaya akan addini sam. Ya gan kana wani abu, kana aikata wani aiki a cikin addini, amma wallahi ba zai tambaye ka ba.
Saboda ya jahilci addini samsam, ba ruwan shi da addini, addini bai sha mai kai ba. Addini ai abun tambaya ne. Duk abin da ka ga an aikata a cikin addini, to baka san shi ba ba. In dai baka san shi ba, to ka yi tambaya a kansa. To dan shi a cikin wannan hadisi ke man sanna fil Islami sunnatan hasana, duk wanda ya kirkiro ko ya sunna, ya kawo sunna sabuwa a cikin musulmi, ya raya da ita, falahu ajraha ko falahu ajruha, yana da ladanta. Ka je ka sunnantar da mutane wannan sunna, kai ka fara yin ta, dama sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam kai kawo, ba wani sabon abu ba ne zaka kirkiro a cikin addini ba. A'a, sabon abu ba addini ba ne, amma wannan sunna dama akwai ta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata ta. Kaga mutane sun manta da ita da zamanta, sai ka zo kake yin ta ko ka umarce su da yin ta, to falahu ajruha, zaka samu lada a kanta, wa ajru man amila biha, da ladan wanda ya aiki da ita. Ka samu ladan yin haka sunna kyan, kuma ka samu shi ladan shi wanda ya aikata. Duk wanda ya daga wandonsa sanadinyanka, to sai ka samu kamashin lada akan haka. Ladan ka tahiya yake, duk lokacin ya daga wando sai an baka lada. Shine falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dahu. Duk wanda ya aikata wannan sunna bayanka, tunda ke ka zo da ita, dama akwai ta a cikin addini, Annabi ya aikata ta, sai aka manta ta, to duk wanda ya aikata ta sanadiyyarka, to ka samu lada akan ta. Min ghairi an yanqusa min ujurihim shay'an, ba tare da an rage musu ladan nasu ba, su kyan wanda suka aiki ba rage musu ladan komai, amma ladan da suka samu tamkar shi za a ɗauka a baka kai. Sai ce man sanna fil islam sunnatan sayyi'a, amma duk wanda zai ka sunna mumuna a cikin musulunci kina, wanda ba a yi ta ba, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ta ba, sahabbai ba su aikata ta ba, shari'a ba ce ma ka yi ba, sai ka zo ka sunnanta ta a cikin mutane. Kana alaihi wuzruha, zai kasance zunubin nata a kanka. Ka yi laifi, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi ke ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Duk wanda zai aikata wani aiki wanda mu ba mu yi shi ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa huwa raddun, za a maida maka wannan aikin naka. Kenan duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai aikata shi ba ko bai ce a aikata shi ba, idan ka yi shi saboda shehin kai ce kai ka aikata shi, to wannan za a ɗauka wannan aiki a maida maka shi. Allah subhanahu wa ta'ala bai son wannan aiki. To ke ma idan ka yi sunna sayyi'a, mummunan sunna, ita ce bid'a kenan. Kana alaihi wuzruha, zai kasance zunubin nata a kanka, wa wuzru man amila biha min ba'dihi, kuma lafin wanda ya aikata ta bayan ka sai an dora ma akanka. Ka je da lahin ka ko wala hamilunna asqalan ma'a asqalihim. Bayan tashin kiyama haka za su zo waɗannan mutanen, sun ɗauko zunuban nasu akan wuyan nasu, kuma da zunubai waɗansu mutane can daban. To dan shi ya ce fa alaihi wuzruha wuzru man amila biha, ga zunubin naka daban, kuma zunubin laifin wanda ya aikata ta a ɗoka za a ɗora ma, min ghairi an yanqusa min auzarihim shay'an, ba tare da an rage musu ba zunuban nasu. Tamkar zunubin da aka ba su shi za a ɗauka a baka. Ka san matsalar wannan abu, matsalar aikata mi bid'a kenan. Bid'a mummuna abu ne. Duk wanda ya aikata ta, idan ka zo da ita bayan cewa an baka mi zunubin naka, kuma za a ɗauka zunubin na wa'annan mutane a ɗora ma duk wanda ya aikata ta. Ka ɗauka mutum nawa ne zai aiki da wannan bid'a, amma duk da wannan ke ka zo da ita, ka ƙirƙiro ta, ka ce addini ne kuma ba addini ba ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ta ba. To wannan a taƙaice kenan shine ma'anan sunna. Ya kawo mana ma'ananta biyu a Larabci. Na farkon tafarki, idan aka ce sunna tafarki ake ne, hanya ko. Na biyu kuma al-ibtida'u fil amr, ka fara mi, ka kirkiro, ka fara aiki, sabon aiki, kawo sabon aiki, wani aiki wanda wani bai taɓa yin sa ba a zamaninka ake ni, a lokacinka, amma sunna ce ta Annabi misali ka aikata. To wannan shi ita ma sunna ake ce mata.
As-sunna fi shara, amma idan aka ce sunna a shari'a, sai yake ce as-sunna fi shar'a wa itlaq as-sadr al-awwal. Idan muka zo a shari'a, shar'ance me ake yin da sunna? Sai ce idza warada lafzu sunna fi ahadith an-nabi wa athar as-sahaba wa tabi'in. Idan ka gan sunna a cikin mi zancen Annabi sallallahu alaihi wasallam ko zantuttuka na sahabbai ko tabi'in, wa kana zalika fi siyaq al-istihsan, fa inna ma yurad bihi al-ma'na ash-shar'i al-'am ash-shamil lil ahkam al-i'tiqadiyya wal 'amaliyya. Idan ka gan sunna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da kalimatu sunna ko sahabbai ko tabi'in, to wannan zai doka ma'anan gaba ɗaya na shari'a. Duk abin da shari'a ta umarni da shi sunna ne, na hukunce hukunce na shari'a, ko ma da aqida ko da tauhidi, ana ce sunna. Dan shi Imam Barbahari a cikin littafi yake ce al-islam huwa sunnatu wa sunnatu huwa al-islam. Musulunci shine sunna, tauhidi yake ne shine tauhidi, kuma tauhidi shine musulunci. Babu musulunci ba tauhidi. To ka fara daga tauhidi, shi ma sunna ake ce mishi. Zamu zo zai kawo mana misalai akan haka. Kuma haka na ahkam amaliya, hukunce hukunce na fiqhu, su ma ana cin sunna. Sallar nafila da wannan abubuwan duk ana cin sunna. Wajiba dan shi ce wajibatun kanat aw manduba aw mubaha, sawan wannan abu ya kasance wajibi ne ko mustahabbi ne ko da ya halatta, duk sunna ne. Duk ayyukan shari'a kenan sun shiga cikin ƙarshen sunna. Idan aka ce mi as-sunna a cikin shari'a, sawa'un tauhidi, tauhidi ma ana cikin sunna, aqida, haka na ahkam fiqhiyya su ma ana cikin sunna. Wa min zalik, sai ka muna dalili akan haka, qawluhu sallallahu alaihi wasallam: faman raghiba an sunnati falaysa minni. Hadisi ne wannan, ƙarshen hadisi ne wanda mutane guda uku suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce, ɗayan su ya ce bai mi bai aure, ɗayan su ya ce bai mi a kullum azumi zai yi, ɗayan su ya ce ba zai ci, ba zai qiyamul zai qiyamul layl a kullum, ba zai daina ba, ba zai tsaya ba. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna musu cewa ba haka ba ne, shi ma yana azumi, yana ajewa, yana qiyamul layl, yana barci, yana kuma mi na ukun yana aure kuma, yana aure kuma. Sai ya ce faman raghiba an sunnati falaysa minni. Duk wanda ya ƙi sunnata, lafaz raghiba ke a larabci idan ya zo da an yana nihi ƙiyayya, ƙi. In ka raghibtu an kaza, to ban son shi, amma in ka raghibtu fi kaza, to ina son wannan abu. Fi da an su suke bambanta raghiba kin. To dan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam faman raghiba an sunnati falaysa minni. Duk wanda ya ƙi sunnata, to nan me ake nihi ya ƙi sunnata? Ha, hukunce hukunce na shari'a gaba ɗaya, sawa'un aqida ne ko abun da ya shahe aure da wannan abubuwa, duk wanda ya ƙi su, ya nuna ƙiyayya zuwa gare su, to fa laysa minni, bai daga cikin mu wannan mutum, ba musulmin kirki ba ne wa. To dan shi yake ce fal murad bi sunna huna at-tariqatu lis sunna allati tuqabil fard, hanya kawai tafarki duka gaba ɗaya addini kenan, ba sunna wacce ƙarƙashin wadda take kanwa farilla ba. A'a, faman raghiba an sunnati, addini gaba ɗaya, duk wanda yake addini, wanda bai so hukunce hukunce na addini, sawa'un aqida ne ko hukunce hukunce ne na fiqh misali, wanda ya ƙi su, to bai daga cikin mu. Misali, mu ɗauka misali aswaki, mutum ya ƙi aswaki, yana ƙiyayya, ya nuna ƙiyayya shi da aswaki, wannan mai hukuncinsa? Wai ba bai so ya aswaki ba, baka so ka yi aswaki, sunna ne, ba matsala bace ba, amma ka nuna ƙiyayyarka da adawarka akan aswaki, to matsala ce wannan, ka ja ma kanka mi matsala, saboda aswaki sunna ne. To dai fa man raghiba an sunnati fa laysa minni. Kenan wannan ana nihimi hanyoyin gaba ɗaya, addinin ne gaba ɗaya, duk wanda bai son addini ko hukunce hukunce da addini ya zo da shi, fa laysa minni, in sha Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai daga cikin. Wa kazalika qawluhu, haka nan faɗi Annabi sallallahu alaihi wasallam: fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa wa sunnati al-khulafa ar-rashidin المهديين من بعد، عضوا عليها بالنواجز، وإياكم والمحدثات الأمور. Wannan hadisi ya zo cikin mi? Cikin wa man ya'ish minkum fasara ikhtilafan kaseera. Duk wanda zai rayuwa a cikin ku bayana, Annabi sallallahu alaihi ke ce ma sahabbansa, fasara ikhtilafan kaseera, sai ya haɗu da saɓani mai yawa, kowa da nashi mazhaba, kowa da nashi addini, Kullu hizbin bima ladayhi farihun, yanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kowane ɓangare yana alfahari da abin da yake kansa. To dan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya nuna hanyar da za a yi riko da ita, addinin da za a yi riko da shi shine sunnar tashi, tafarkin sa ko fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin, da tafarkin sahabbai. Wa kadhalika qawluhu, kuma da faɗin sa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ummul qawm aqra'uhum li kitabillah. Wa zai limanci idan aka zo ɓangaren limanci? Shine wanda maharcin Qur'ani ne. Duk da cewa akwai sabanin malama akan wannan tafsirin wannan hadisin, sanin ma'anan wannan hadisin, maharcin zallan Qur'ani ake nihi ko wanda ya san hukunce hukuncen addini? Maharci ne ya san hukunce hukunce da maharci wanda bai san hukunce hukuncen addini ba. To kaga wannan matsala ce. Idan za a sa limami maharci ne amma bai san hukunce hukunce sallah ba, idan ba'adi ta kama shi bai san da zai ba, idan qabli ta kama shi bai san da zai ba, to wannan za a ce zai shiga gaba wanda ya san qabli da ba'adi, ko ja maida shi baya za a yi? To a maida shi baya wannan, duk da cewa akwai sabanin malama akan haka. To fa in kanu fil qira'ati sawa, idan sun kasance a cikin Qur'ani duk mahaddata ne wanda suka fahimci Qur'ani suka san ma'anansa, fa a'lamu bis sunna, to sai a zaɓi wanda yayi sanin sunna. Me ake nufi da sunna a nan ga? Addinin gaba ɗansa, aqida da hadisi da fiqh duk sun shiga ƙarƙashin sunna. Sai ya ce wajara itlaqu sunna fi sadr al-awwal ala hadha al-ma'na al-'am. To sunna a sahaba yanda suka fahimci sunna akan wannan fahimta suka fahimci sunna, ya shahi duk hukunce hukunce addini. Sai yake ce wa qad yutliquna ala al-kalam fi al-i'tiqad khassa. Wani bi kuma suna su magabata tabi'i in sun ce sunna suna nihi aqida kawai, aqida kawai, abin da ya sha aqida shine sunna. Zai kawo wani misali haka, ka qawli Ibn Mas'ud wa Ubay bin Ka'ab wa Abi Darda: iqtisadu fi sunnah khayr min ijtihadin fi bid'atin. Iqtisadu fi sunnati, ka taƙaita akan sunna, ka yi riƙo da sunna. Me ake nihi sunna a nan ga? Tauhidi ake nihi, ba sunna nafilfili ba ake nihi, sallar nafila ba, a ba su ake nihi. Ka yi riƙo da tauhidi, la ilaha illallah, ka inganta ta, ka san ma'anarta, ka ba ta haƙƙinta, khair min ijtihad fi bid'a, yahi da ka kokarta cikin bid'a. Bid'a ko dubu za ka yi misali, komin yawan su ba za su ma amfani ba. To ka riƙe da tauhidi kawai, ka inganta la ilaha illallah, yahi ka ta yin bid'a. Mu ɗauka wace misali ta bid'a, ka ta yin wazifa misali, ko ka ta yin maulidi. To ka riƙe tauhidin ka yahi da kai wa'annan abubuwa. Shi ne iqtisadu fi sunna khair min ijtihad fi bid'a. Wa bi hadha al-ma'na ista'malu kathir min ulama mutaakhirin min ahli al-hadith. Yake ce da wannan ma'anan cewa sunna ana nihi tauhidi, wasu malamai magabata sun bata ma'anan tauhidi, sai suka amfani da ita. Yawanci wanda suka wallafa littafai, sai kaga malami ya wallafa littafi ya sa mishi as-sunnatu. Kana tsammani cewa as-sunnatu sallar nafilfili ne sa a cikin wannan littafin? A'a, tauhidi ne tsantsa a cikin wannan littafi. Zamu kawo misali. Qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah ke cewa wa lafzu sunna fi kalam as-salafi yatanawal sunna fil ibadat. Shi kalmatu sunna idan aka amfani da ita a wajen magabata, idan muka ce magabata, sahabbai da tabi'in, su Imam Maliku da wanda suke kama da su, idan suka ce sunna yatanawal fil ibadat, a cikin ibada ana iya ce wace ibada a ce mata wannan sunna ne. Kamar misali sallar nafila, me muke ce mata? Sunna muke ce mata ko? Ita kuma sallar farilla sai mu ce mata mi? Sallar farilla wajibi ko? Wa fil i'tiqadat, haka na a cikin tauhidi ma, tauhidi ma sa ce sunna. Wa in kana kasir mimman sannafa fi sunna yaqsuduna kalam fil i'tiqadat, amma duk da cewa suna amfani da kalmatu sunna suna nihi nafil fili misali, sunna wadda ka sani al'uwar farilla misali, kuma suna amfani da sunna suna nihi aqida, tauhidi kawai. Yace wa in kana kasirun mimman sannafa fi sunnati yaqsuduna kalam fil i'tiqadat, ko da cewa yawancin su wadda suka wallafa littafai a cikin sunna, littafin zaka samu as sunna kawai, zai kawo misalan su, suna nihi a cikin aqida kawai, a cikin tauhidi kawai suke nihi. Ka kawal Ibn Mas'ud wa Ubay bin Ka'ab wadda dai ya gabata, ikhtisar fi sunna khair min ijtihad fi bid'a. Taƙaitawa akan mi? Riko da sunna, riko da aqida yahi Ya hima ka ƙoƙarta a cikin yin biɗa. Qala Ibn Rajab, Ibn Rajab yake cewa fi kashf al-kurbati fi wasf ahli al-ghurbati, wannan littafin na Ibn Rajab, yake cewa ba'da an zakara qawl Auza'i fi bayan qawlihi bada al-islam ghariban wa sayudu ghariban kama bada, min annahu la yazhab al-islam walakin yazhabu ahli sunnah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bada al-islam ghariban, hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce musulunci ya zo yana baƙonsa, wa sayudu ghariban kama bada, zai koma a baƙon nashi kamar yanda ya fara. Yanzu musulunci ba baƙo ba ne, baƙo ne musulunci yanzu a cikin mutane, yawanci ba su san shi ba. Kana nuna wasu musulunci suna ƙiyayya da wannan musulunci, ko su nuna wa cewa wannan ma ba musulunci ba ne sam sam sam, dan ba su san shi ba. Kenan sabo ya zo ya fara mi ghariban, lokacin Abu Jahal bai san musulunci ba, to su ma sun koma kamar Abu Jahal, tamkar Abu Jahal. Idan ka kawo musu musulunci sai su ce ba su san shi ba, wanda ba shi ba ne suka tashi akan shi ba. Inna wajadna aba'ana ala umma wa inna ala atharihim muhtadun ko muqtadun. Haka muka sami iyayenmu, kuma akan abun da iyayenmu suka tashi shi za mu aikata. Kamar dai iyayensu ne aka turo musu, ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a nan ga ƙarƙashin wannan hadisi Ibn Rajab yake cewa annahu la yazhabu al-islam, ba musulunci ba ne zai tafi, walakin yazhabu ahlus sunnati, ma'abotan sunna masu riko da aqida da tauhidi su ne za su tafi, su ne ba a samun su, za su yi karanci a cikin al'umma. Hatta ma yabqa fil balad minhum illa rajulun wahid. Amma ka je ƙauye misali ko wani gari misali, ba ka samu wanda ya san tauhidi sai mutum guda ɗaya tak, shine ya san tauhidi. Yanzu idan zaka ɗauka kitabu tauhid misali na Muhammad bin Abdul Wahhab, ka je ƙauye da shi, wa san shi? Ka zo a nan garin ma ka je wajen waɗansu mutane na gehe ka nuna wasu, ina suka san shi? Ba su san shi ba. To shi ne ce hatta la yabqa illa rajulun wahid, bai kasance wanda ya san tauhidi sai mutum guda. Yanzu wanda suka san tauhidi ko ma'abotan tauhidi kaɗai ta Allah subhanahu ta'ala cikin bauta sun yi karanci a cikin mutane. Yawancin su masu bauta ta ma wasu abubuwa ne can daban wanda ba Allah subhanahu ta'ala ba. To wannan shine sunna kenan. Qala rahimahullah, malaka cewa ba'da zalika fi bayan ma'ana sunna fi kalam haula a'imma, akan bayani akan sunna a cikin maganganu wa'annan mutane malamai da suka gabata, ya ce wa murad haula a'imma bis sunna tariqatin nabi allati kana alaiha huwa wa ashabuhu salima min ash-shubuhat wa shahawat. Kuma suna nihin hanya Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya kasance akan ta da sahabbai, wadda ba shubha a cikin ta kuma ba shahawat, ba son bin zuciya a cikin ta. Wannan shine sunna. ولهذا كان الفضيل بن عياض يقول أهل السنة من عرف ما يدخل في بطنه من حلال. Idan zaka nemi ahli sunna shine wanda ya san abun da zai sa a cikin cikinsa na halal, wannan shine dan ahli sunna. Amma wanda bai bambance tsakanin halal da haramun ba ahli sunna ba ne. Saboda mai? Saboda tauhidin naka shine zai ingiza ka ko ya tilasta ka ka bambance tsakanin haram da haram, ka bambance tsakanin halal da haram, ko ka ce halal kaɗai. In baka da tauhidi komai ka yin su zaka yi. Idan mutum bai da tauhidi zai aikata komai. Dan shi malamai suna fara girka mutane akan tauhidi. Tauhidi ya kwanta a cikin zuciyarka, sa'an nan duk abubuwan da za su zo, za su zo ma da sauƙi, zaka iya aikata su. Amma matuƙar tauhidi bai shiga zuciyarka ba, to duka komai kana iya aikata shi. Duk wanda bai da tauhidi to da kyar zaka same shi ya kiyaye dokokin Allah subhanahu wataala. Sai ta hanyar tauhidi ake kiyaye dokokin Allah subhanahu wataala. Dan shi wannan Fudail bin Ayyad ke cewa ahlus sunnati man Arafa ko man urifa ma man Arafa ko man urifa ma yadkhul fi batnihi min halal, ko man Arafa ma yadkhul fi batni min halal. Wannan shi ahlus sunna wanda yake tantance tsakanin haramu da halal. وذلك لأن أكل الحلال من أعظم خصال السنة. Cin halal yana daga cikin manyan manyan ayyukan sunna allati kana alaiha annabi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance akanta kuma ya wasiya akanta gogo wa ashabuhu da sahabban gaba ɗayan su. ثم صار في عرف كثير من العلماء متأخرين من الأحاديث وغيرهم السنة عبارة عما سلم من الشبهات خاصة في المسائل الإيمان. Kuma a ƙarshe sai wadda suka zo daga bayansu sai suka fassara cewa sunna shine mutumin da ya kukuta daga shubha.
Bai da shubha a cikin kansa. Me shubha? Misali a ce ma Allah subhanahu ta'ala yana sama, misali ya isuwa aka al'arshi, aya ta bayyana ma, ayoyi suka zo suka bayyana ma, amma sai kai ka sa shubha, ka ce idan muka fassara ta akan haka ai mun san wajen Allah yanzu, kuma sanin wajen Allah ai matsala ce. Ina ka san wajen Allah subhanahu ta'ala? Dan ka san cewa Allah subhanahu ta'ala ya istuwa akan al'arshi, shikenan ka san wajen Allah subhanahu ta'ala. Ya zaka san wajen sa? Eh, tabbas mun iman cewa ya istuwa akan al'arshi, amma shi mai shubha sai ya zo ya sa hankalinsa a ciki, ya ce a'a, idan muka ce haka mun san wajen Allah subhanahu ta'ala, goma mu ce Allah yana ko ina. Kenan idan muka ce Allah yana ko ina, ba mu san wajen shi ba. Ba su san wajen Allah subhanahu ta'ala, kenan ba su haɗuwa da Allah subhanahu ta'ala. Duk wanda zai ci haka bai san haɗuwa ne da Allah subhanahu ta'ala. Eh mana, duk wanda ya ce Allah yana ko ina bai so ne haɗu da Allah subhanahu ta'ala. To wannan shubha ce. To shi Ahlus sunna wanda ya kuɓuta da wannan shubuhohi, akwai su diya shubuhohi. Yace khasa fil masail iman billah, balantana a cikin mas'aloli wanda suke tattauna akan imani da Allah subhanahu ta'ala da mala'ikunsa da littafansa da ranar tashin kiyama. Wa kazalika fi masail qadri. Mu ɗauka misali kawai fi masail qadri, mas'ala ta qaddara. Kaga akwai wasu musulmi, ɓangare na musulmi wanda ba su yi imani da kaddara ba, cewa Allah subhanahu ta'ala shi ya kaddara komai. Kuma Allah subhanahu ta'ala ya bayyana mana a cikin Qur'ani, hadisai diya sun zo cewa Allah subhanahu ta'ala shi ne kaddara komai ko inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadr, ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabl an nabra'aha. Duk ina wannan ayoyin, amma su ba su yi imani da kaddara ba. Sun ce qadariyya kenan, wanda ake cewa qadariyya, sun ce mutum ne yake kaddara ma kansa komai. Idan ka gani wani abu ya same to ke ka jawo ma kanka, ke ka kaddara ma kanka, ba hannun Allah subhanahu ta'ala a ciki. Akwai kuma kashi na biyun, jabariya, wanda sun ce abdun al'abdu majburun, ba wa tilasta shi, Allah yake tilasta shi ya aikata komai. Idan ka gani ka zo masallaci, to Allah subhanahu ta'ala shi ya tilasta ka, kamar misali shi ya jawo ka zo masallacin, ba ikonka a ciki, ba iradar taka a ciki, ba manufar taka a ciki. Sai su ce abdun majbur. Dan sai suka ce kaman wadda zaka tilla shi a cikin ruwa ne, alqahu fil ma'i wa qala iyyaka iyyaka an tabtalla bil ma'i. Kamar mutum ne wanda aka kakarme shi, sai ka tilla shi a cikin ruwa, sai ka ce ka ruwan ne taba ka. To Allah subhanahu wa ta'ala haka yi da mutane. Mutum ka karme shi da hannunsa, ka karme shi kahuwansa, sai ka tulla shi a cikin teku misali, sai ka ce mishi kai kaka da ruwan ne taba ka, ruwan ya taba ka zan ma azaba misali. To haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ma mutane. Haka suka ce jabariya ake ce musu. Wannan musulmi ne, suna kira kansu musulmi. To ka gani ba su yi imani da kaddara ba, shubha ce ta kawo musu wannan abu. Su yanzu suna ga idan suka ce Allah subhanahu wa ta'ala shi ya kaddara musu kaza, kamar sun yi rishin kunya, shubha kenan suka bi. To wanda bai imani da kaddara ba, cewa daga Allah subhanahu wa ta'ala yake ba, wannan bai cikin Ahlus sunna. Mun kaddara, mun imani da kaddara, mun san kuma mashi'a guda biyu ne, akwai mashi'atullah ta'ala, akwai mashi'atu al-insan. Akwai manufa Allah subhanahu ta'ala, akwai kuma manufan mutum misali. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Kenan an sa maka mashi'a. Ke Allah subhanahu ta'ala da ya halicce ka ya sa ma son kaza a cikin zuciyarka. Idan ka yi kaza ka san da son ka ne kai, kai da kanka san da son ka. Amma kuma akwai mashi'atullah da Allah subhanahu ta'ala dama ya rubuta ta. Tunda idan zaka aikata wannan abun to ta yaya zaka ka aikata shi, a rubuce yake wannan abu. To dole sai mu haɗa bin mashi'atullah, rutun Allah subhanahu ta'ala wanda ya tabbata akan ka shine zai tabbata akan ka. Amma kuma akwai son ka a ciki, duk wanda zai sha kaza ko ka ɗauka kaza misali da son ka ka ɗauka, amma Allah subhanahu ta'ala shi ya kaddara na ɗauka wannan abu. Inda bai so ba da ban ɗauka wannan abun ba, inda bai gan dama ba Allah subhanahu ta'ala ban iya ɗauka wannan abu misali. To akwai mashi'atullah, akwai mashi'atu al-insan, amma mashi'atullah fawqa kulli mashi'atin. Wannan shine aqida tatacciya ta iman da kaddara kenan. To duk wanda yake da shuba a cikin wannan abubuwan to ba a ce mishi Ahlus sunna, ba a ce mishi Ahlus sunna. قال الشيخ العلامة عبد اللطيف آل الشيخ: السنة في الأصل تقع على ما كان عليه رسول الله. إذا كانت سنة أصلي ذات كسن أكان duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata, Wa ma sannahu, duk abin da ya san sunnantar da shi, aw amara wa amara bihi, ko ya umarni da shi, sai ya ce min usuluddin, daga aqida shine usuluddin. Duk aqida, iman da Allah subhanahu wa ta'ala sunna ne, iman da mala'iku sunna ne, duk suna shiga wannan iman da wannan abubuwan ƙarƙashin sunna. Sai ya ce min usuluddin wa furu'ihi, daga aqida kuma da mi furu' na ibadat, fiqh kenan, duk suna shiga ƙarƙashin sunna. Sai ya ce hatta al-hadi was samti, hamma shiriya ma sunna ce. ثم خصت في بعض الأطلاقات بما كان عليه أهل السنة من إثبات الأسماء والصفات. Kuma wa'ansu sai suka keɓance sunna, suka jingina shi zuwa ga mi tabbatar da suna Allah subhanahu ta'ala da sifofin Allah subhanahu ta'ala, khilafan lil jahamiyya al mu'attila, sabanin jahamiyya. Duk yanzu idan muka zo qiyas, waye Ahlus sunna a cikin babin asma wa sifat? Wanda ya iman cewa Allah subhanahu ta'ala suna ya da sifofi, wannan shi Ahlus sunna. Amma wanda bai iman da su ba, ba a cin shi mi, ba a cin shi Ahlus sunna. Akwai da ba su yi iman cewa Allah yana suna fa. Allah subhanahu ta'ala yake cewa lillahi asma'ul husna. Qur'ani aya ce ga tana a bayyane, ba ta buƙatar ma wani sharhi, dogon sharhi misali. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Amma duk da wannan zaka samu an su ɓangare daga cikin musulmi sai ce ba mun imani cewa Allah subhanahu ta'ala yana suna ba. Me yake su ga wannan halakai? Shubha. Idan sun ce Allah yana suna, ke ma kana da mi? Ke ma kana da suna. Kenan yawwa, ka kamanta mi Allah subhanahu ta'ala da mutane. Ke kana suna kuma Allah ya zai yana suna. Sai suka bige ayoyin Allah subhanahu ta'ala ta hanyar da ba su tsammani, suka ƙaryatar da Qur'ani. Qur'ani ya ce akwai, su suka ce babu. To hakan zaka samu duk masu shubuha haka suke tahiya. To ba a ce musu Ahlus sunna wal jama'a. Da shi nan ma da yake cewa min usul din wa furu'ihi, ثم خصت في بعض الإطلاقات بما كان عليه أهل السنة من إثبات الأسماء والصفات. Eh, a wani wuri kuma an ɗauka cewa Ahlus sunna idan ana a bambance shi da mutane da sauran musulmi, to shi wanda ya imani cewa Allah subhanahu wa ta'ala suna kyawawa da sufofi masu ɗaukaka. Khilaf al-jahmiyya mu'attila an-nufat. Jahmiyya suna mu'attila wanda ba su yi imani da suna Allah subhanahu wa ta'ala, ba su yi imani da sufofinsa ba, nafi suke, korin suna Allah subhanahu wa ta'ala suke. Wa khussat bi isbat al-qadri wan nafi al-jabri, kuma duk wadda zai tabbatar da kaddara, misali ya ce mutum shi yake kaddara ma kansa komai ba Allah subhanahu ta'ala ba, ko wadda yake ce Allah subhanahu ta'ala shi yake kaddara ma mutum komai, mutum bai da hannu a ciki, bai da zaɓi, tilasta shi ne aka yi, to wannan ba Ahlus sunna ba ne. Sai ya ce ala ma kana alaihi salafu salih min masal imama wa tafdil. Kuma haka nan wa'ansu sai suka keɓance Ahlus sunna wal jama'a ga waɗannan mutane wadda ba su yi imani da mas'alar imama, mas'alar ta shugabanci, ta khalifanci, su ma ba a ce musu mi Ahlus sunna. Kamar yan Shi'a misali, ba a sa su cikin layin Ahlus sunna saboda mi? Ba su yi imani da khilafanci Abubakar ba. Annan sai suka ce Aliyu shine cancanta ya zama khalifa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka suka ce ko haka suka ce ba yan Shi'a haka suka ce. Wal kaffu amma shajara baina ashabi rasulillah, kuma mutum ya kame bakinsa idan kana suka zama Ahlus sunna tatacce, ka kame bakinka dangane da abin da ya faru tsakanin sahabbai na saɓani. Sahabbai misali tsakanin Muawiya da Ali bin Abi Talib, akwai rikicin da ya faru na yaƙe-yaƙe. To yan Shi'a sai suka ba Ali bin Abi Talib gaskiya, duk da cewa gaskiya tana tare da Ali ba matsala bai cewa, amma sai suka kafirtar da su Muawiya, suka ce duk wanda ya taba ma Ali kafiri ne. Bangaren su Muawiya akwai Aisha radiyallahu anha, mata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita ɓangaren su Muawiya lokacin da wannan abun ya faru tsakanin sahabbai, tsakanin Muawiya da su Aliyu, to Aisha radiyallahu anha ita ma tana nan lokacin, tana ɓangaren wa? Bangaren Muawiya take. Dan suka kafirtar da wa'annan mutanen gaba ɗaya, suka ci kafirai. To wannan abun da ya faru tsakanin sahaba na yaƙe-yaƙen nan, kawai shuru zaka a kansa. Dama Allah subhanahu wa ta'ala ce radiyallahu anhu wa radu an, shikenan. To me naka a ciki? Ke baka da magana a ciki. To wannan shine takaitaccen bayani akan sunna a shari'a kenan. Idan aka ce sunna, me ake nihi da ita? Ana nihi duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na aqida da na fiqhu misali, da na hadisi, duk sunna, da na ayyukansa, Duk sunna ne. To sai ce ta'rifu sunnati fil islah. Idan muka ɗauka islah, malamai idan suka ce sunna, malamai ba shari'a ba. Idan muka ɗauka shari'a da mun san me sunna. Duk ayyukan addini ka ɗauka sunna ne, sawa'un tauhidi ne ko fiqhu ne misali, duk ana ce sunna. Dan malamai, wa'ansu malamai sun wallafa a cikin littafai, na muku bayani akan su. As-sunna, Imam bin Abdullah bin Ahmad yana da as-sunna. Idan ka ɗauka littafi, aqida ne kawai a ciki, zance aqida ne kawai, amma yasa sunna ta shi mi as-sunna. Imam Khallal yana da littafi ana cewa as-sunna lil Khallal, aqidan ta tacce a ciki, amma ya sunna ta sunna. Kenan idan aka ce sunna a addini, a shari'a, ana nihi hukunce hukunce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da su gabaɗi, sawa'un na aqida ne ko na fiqh ne misali, duk sunna ake ce musu. Amma wajen malamai wadda suka kawo sunna kan, a wajen malamai na istilah, يختلف معنى السنة بحسب الغرض الذي عني به كل طائفة من أهل العلم. Su kuma kowane ɓangare sai sun ba sunna wani ta'arifi. Yanzu idan muka zo wajen muhaddisin, ma'abotan sani ilmin hadisi, wadda suka san ilmin hadisi, wadda suke tace ilmin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda shi ilmin hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, na Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi wannan ilmin hadisi akwai malamai wadda Allah subhanahu ta'ala ya sanya su suka tace shi, suka bambance tsakanin mi ingantacce a ciki kuma da mara inganci, as-sahih wa ad-da'if. To sunna ko hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ayat ko da Qur'ani ba bambanci tsakanin su. Kaka tsammanin cewa akwai bambanci. Hadisi idan ya inganta haka yake, daidai yake da Qur'ani, sai dai bambancin me bambancin kawai Qur'ani idan ka karanta shi kowane harafi kana lada a kansa, amma wajen aiki da wajen imani duk ɗaya ne. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yake ce ala inni utitu alquran wa misluhu ma'ahu. Ku je in faɗi muku ni an bani, an sabkar min da Qur'ani da abun da yake kama da shi tare da shi, shine hadisi. Idan ka ji kuma lafazin hikma a cikin Qur'ani, a cikin ayoyin Qur'ani, ana ne hadisi, hadisi ake ne. To wajen ma'abotan sanin ilmin hadisi, muhaddisin kenan, idan suka ce sunna, ma usra an nabi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw taqrir aw sifatin khalqiyya aw khulqiyya, abun da aka samu wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko zance Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko aiki Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko tabbatar na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko sifa khalqiyya ko khulqiyya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan shi sunna a wajen mi ma'abotan sanin ilmin hadisi. Suka ce mi duk abun da aka samu na zancen Annabi ko aikin Annabi ko tabbatar wani Annabi sallallahu alaihi wasallam, aikinsa ko maganansa ko takrir, shine tabbatarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani an yi aikata kaza bai yi magana akan sa ba, to wannan shi ma sunna ne. Aw sifatin khalqiyya aw khulqiyya, ko sifata Annabi sallallahu alaihi wasallam ta halitta, ta halitta ko ta halayya, duk wannan sunna ake ce wajen ma'abotan ilmin hadisi. Idan suka ce ma sunna, wannan shi suke ne. Ma'abotan sanin ilmin hadisi idan suka ce ma sunna, suna nihin ayyuka Annabi da zantotukansa da tabbatarwa da yi. Me tabbatarwa? Ya ga ai aikata aiki gabansa bai hana ba, to sunna ne. Sai a gaba ya ce inda al-usuliyin qaulun nabi sallallahu alaihi wasallam, fi'luhu wa taqriruhu. Su ma wajen usuliyin haka, zance Annabi da aikinsa da tabbatarwar nashi, ba bambanci tsakaninsu sosai. Amma wajen fuqaha, wajen malaman fiqh, idan suka ce wannan sunna ne, me suke ni? Kanwa farilla suke ni. Wannan aikin sunna ne, me suke ni malaman fiqh? Idan suka ce maka sallar nafila sunna ce, suna ni ba wajibi ba ko? To shine fuqaha, wajen fuqaha kenan, shine ma yuqabil alwajib, abunda zai wannan zai kabulce alwajib, wajibi. Kanwa wajibi kawai misali, kanwa farilla shine sunna, al'uwar farilla ita ce sunna. Waya ma dalla al-khitab ala talabihi talaban ghayru jazim, duk abin da shari'a ta nema cewa ka aikata, amma wannan aikin ba dole ka yi sa ba, wannan shine sunna wajen mi, wajen malamai ma'abotan fiqh. Idan suka ce ma sunna, suna nihin mi? Kanwan wajibi kawai. Idan suka ce ma wannan abun sunna ne, suna nihin ba wajibi ne ba. Idan ka yi sa kana da mi? Lada. Idan baka yi ba kuma baka da laifi. To wannan shine sunna wajen ma'abotan sanin ilimin fiqh. Sai gaba ta gaba kenan.
إثبات عصمة النبي صلى الله عليه وسلم وبيان حقه من المحبة والطاعة والتعظيم. Tunda yanzu ka san me ake ne da sunna a shar'ance, ka sani. Idan muka zo wajen ma'abotan ma ilmomuka, misali ilmin hadisi da fiqhu, ka san me ake ne da sunna. Ta yanzu makanatu sunna, matsayin sunna a wajen Allah subhanahu ta'ala. Farko abin da zai fara ana isbatu isbatin nabi sallallahu alaihi wasallam wa bayan haqqihi, tabbatar cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ma'asumi ne cikin isar da sako, bai ƙarya kenan, shine ma'asumi. Allah subhanahu ta'ala ya kiyaye shi, zai isar da sako yanda Allah subhanahu ta'ala ya bashi, bai ƙari bai rage. Yanda ya zo mishi sako daga Allah subhanahu ta'ala ta hanyar wa? Ta hanyar Jibril alaihi salam, to haka zai isar da wannan sako. Shi isbatu isbatu nabi sallallahu alaihi wasallam bayan haqqihi, kuma zai bayyana maka haƙoƙi annabi sallallahu alaihi wasallam min mahabbati, na cewa dole ka so shi, yana daga cikin haƙƙi annabi sallallahu alaihi wasallam a so shi, ka so shi da ranka, wa ta'a, kuma ka mai biyayya, ka yi koyi da shi, wa ta'zimi, kuma ka bashi girmansa, ka bashi matsayinsa, shi annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga abubuwa uku yana daga cikin haƙoƙi annabi sallallahu alaihi wasallam: al-mahabbatu, son annabi sallallahu alaihi wasallam, haƙƙi na annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ta'a, ka mai biyayya. Me ma'ana ka mai biyayya? Ka aikata yanda yi kake ƙari, shine biyayya annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ta'zimi, kuma ka bashi girmansa da matsayinsa. Malam sai ya fara muqaddima, sai shi inna Allah ta'ala lam yakhluq al-khalqa abasa. Kasancewa Allah subhanahu ta'ala bai halicci mutane ba kara zube ba, ko kara zube haka kawai ya halicci mutane, a'a, bai daga cikin hikimar Allah subhanahu ta'ala ne cewa ya halicci mutane kawai dan su zamna kawai, su ci su sha su kwanta, a'a, bai cikin wannan abu. Bal khalaqahum li hikmatin azima, ya halicce su saboda wace hikima babba, wa hiya ibadatuhu, shine su tsaya su kaɗe tashi a cikin bauta, su bautata mishi. Dan su bautata mishi Allah subhanahu ta'ala ya halicce su mutane, ba don komai ba. Kuma bautan nan idan ka bautata ma Allah subhanahu ta'ala ta hanyar abun da ya shar'anta ma, fa'ida nan za ta koma akan ka, za ta koma ke za ka cin fa'ida. Allah subhanahu ta'ala bai sun komai daga ciki. Ka bautata ma, ya sa ka yi sallah, ka yi sallah, ya baka lada a kansa. Ya sa ka yi azumi, ka yi azumi, ya baka lada a kansa. Kenan fa'ida akan wa ta koma? Akan ka ta koma. To Allah subhanahu ta'ala ya halicci mutane saboda su kaɗe ta shi a cikin bauta. Dan shi ya ja mana wannan aya, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah subhanahu ta'ala ce ban halicci mutane, aljannai da mutane ba gaba ɗayan su kakaf, illa liya'budun, sai dai dan su kaɗe ta ne a cikin bauta kawai. Kuma sai ya ce walam yatruk azza wa jal ibadahu hamala bal arsala ilayhim rusulahu. Allah subhanahu ta'ala bai bar mutane ba kara zube haka, bal ya turo musu mi annabawa. Kowace al'umma face Allah subhanahu ta'ala sai da ya aiko mata mi annabinta, ma'aiki a cikinta. Allah subhanahu ta'ala ke cewa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allah wajtanibu at-taghut. Haqiqan mu aiko cikin kowace al'umma rasulan, ma'aiki, wanda dole a ji abin da ya faɗa, a yi aiki da abin da ya faɗa, abin da ya zo da shi, da shi za a yi aiki. Ba za a yi ƙirƙiro sabo abu ba a ce son shi ake, a ba a yi haka. Idan ka yi haka ka yi banza. To kowace al'umma Allah subhanahu ta'ala ya aiko, ya turo manzo a cikinta, an i'budullah. Me yasa aka tura wannan manzo? A kaɗe ta Allah subhanahu ta'ala a cikin bauta kawai, shine kawai ake so da kyau. Wajtanibu at-taghuta, kuma ku nisanci at-taghut, wanda mun san at-taghut, ai mun san ma'anar shi a cikin usul salasa. Duk abin da aka bauta ta ma kuma Allah subhanahu ta'ala sunan shi taghut. Duk da cewa Ibn Qayyim ya kawo mana ru'usu tawaghit, manya a cikin tawaghit guda biyar ko da fara ya fara daga Iblis. Sai ce waja'ala Allah Muhammadan khatima rusuli. Allah subhanahu ta'ala sai ya sanya, ya kaddara annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shine Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kasance shine ƙarshen annabawa, la nabiyya ba'dahu ko ba'di, yanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba wani annabi bayana. Arsalu lin-nasi kafatan. Allah subhanahu ta'ala ya tura annabi sallallahu alaihi wasallam lin-nasi, zuwa ga mutane ne gaba ɗayan su kakafkin su, wa akmal lahu wa li ummatihi ad-din, kuma ya cika musu addinin nasu. Wani Allah subhanahu ta'ala a hajjatul wada' a Arafa, al-yawma akmaltu lakum dinakum, yau na cika muku addinin naku, shikenan, bai son ƙari bai son rage wannan addini. Tun zamanin annabi an gama da addini, shikenan, ba ƙari a cikinsa. Idan ka ƙari to za a maida ma wannan ƙarin da kai. Wa tamma alaihi ni'amahu, ya cika musu ni'imomin. Wa khassa ta'ala bi khasa'is Mayyazahu bi ala jami'al anbiya. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya keɓance wannan annabi sallallahu alaihi wasallam da wasu abubuwa wanda ya ɗaukaka shi akan wa'ansu annaba da suka gabata. Sai ya ce wa irsaluhu ni'matun imtanna biha ala hadhihi al-umma. Turowa annabi sallallahu alaihi wasallam ni'ima ce babba, babban ni'ima ce akan wannan al'umma. Tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana a cikin ayoyi kamar ne yake faɗi Allah subhanahu wa ta'ala, laqad manna Allah 'ala al-mu'minin. Haƙiƙa ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ma mu'minai ni'ima. Wace ni'ima ce? Iz ba'asa fihim rasula, yayin da ya turo musu manzo, min anfusihim, daga su kuma daga larabawan, yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyi, shine Qur'ani, wa yuzakkihim, yana tsarkake su, wa yu'allimuhum alkitaba, yana karantar da su da Qur'ani, yana karantar da su mi Qur'ani, wal hikmata. Me hikma a nan ga? Sunna, ita ce hadisa annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa in kanu min qabl lafi dhalalin mubin, yanda suka kasance a da kafin turowa annabi sallallahu alaihi wasallam cikin bata bata ma a bayyane. Sai ya ce wa hajatun nas ila al-iman bihi, bukatan mutane zuwa ga imani da annabi sallallahu alaihi wasallam, wal akhdhu bima jaa bihi, da riko da abun da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ashaddu min hajatihim ila at-ta'ami wa sharab, yahi bukatuwar su zuwa ga mi ruwa da abinci. Kaga yanda kike buƙatar ruwa da abinci idan ka ji yunwa, to bukatan ka zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam yahi wannan abu. Amma mutane ba su gane haka, sai ka mutu zaka gane wannan abu. Sai mutum ya mutu, bayan mutuwar zai gane haka. Sai shi wa qad awjaba Allah ta'ala lin nabiyyi huquqan wa wajibat. Allah subhanahu ta'ala ya wajabta akan al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam, akan annabinta ko dangan da annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wasu haƙoƙi da wajibai wanda za su sabki, nauyi ne aka dora muna tijahun nabi sallallahu alaihi wasallam, dangan da annabi sallallahu alaihi wasallam. Ja'a bayanu fil kitabi was sunna, bayani akan haka ya zo a cikin littafin Allah subhanahu ta'ala da sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce fa yalzam man yudinu bi hadha ad-din an yuhita bi hadhihi al-huquq, wajibi ne ga wanda ya riko da musulunci ya san haƙoƙi annabi sallallahu alaihi wasallam a kansa. Na ga ka tsiwa ko lokaci ya tafi? Muna awa to ba matsala, yanzu mu ida su da wannan. To wajibi ne akan ka a matsayinka na musulmi, wanda ka cike musulmi ne, ka san haƙƙin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai mun karanta a cikin usul salasa ma'rifatun nabi ko usul salasa, daga cikin asali guda uku nan, tushe guda uku nan wadda wajibi ne mutum ya girka kansa a kansu. Na uku shine mi? Ma'rifatu nabiyahu sallallahu alaihi wasallam, ya san annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan ka san sa kuma ka san haƙoƙin annabi sallallahu alaihi wasallam, dan idan ka san haƙoƙinsa sai ka sauke wannan nauyin wanda ya rataya a kanka. To ina ji lokaci yayi, nan za mu tsaya, sai kuma wata rana sai mu ci gaba akan a cikin wannan littafin insha Allah. Idan aka samu dama irin haka sai a ci gaba da wannan littafin insha Allah. Idan ba haka ba, dama asalin littafi gashi sharhu nawaqid al-islam, sati mai zuwa sai a fara da shi insha Allah idan littafin sun zo. Nan za mu tsaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.